Rikicin Gabas ta Tsakiya, yaƙin Rasha da Ukraine, tasirin ƙasar China na ƙaruwa. Donald Trump da Kamala Harris sun bayyana ra'ayoyi daban-daban kan rawar da Amurka za ta taka a duniya. Don haka, yaya manufofin Amurka na waje bayan zaɓen za su kasance? Tun bayan hare-haren Hamas na ranar 7 ga watan Oktoban 2023, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta kasance mai goyon bayan matsayar gwamnatin Biden, wato Isra'ila tana da 'yancin kare kanta yayin da suke aiki tare da abokan hulɗarsu a yankin don samar da zaman lafiya. Kamala Harris ta kasance mafi nuna damuwa fiye da shugaba Biden game da buƙatar kare rayukan fararen hula a Gaza. Lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ziyarci Washington a watan Yuli, bata halarci jawabinsa a Majalisar Dokoki ba. Daga baya a wata ganawar sirri ta yi magana mai tsauri tana gaya masa cewa dole ne a kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
Ba za mu yarda mu zama marasa tausayi ga wahalar da mutane suke ciki ba, kuma ba zan yi shiru ba.
Bayan fara yaƙin Gaza, an gudanar da zanga-zanga a Amurka kan manufofin shugaba Biden game da Isra'ila. Kamala Harris bata goyi bayan takunkumin makamai kan Isra'ila ba, kamar yadda wasu masu zanga-zanga suka nema, amma maganganunta na iya samun karɓuwa a wurin masu zaɓe. Amma har yanzu ba a tabbatar da yadda kalamanta za su sauya zuwa manufofi idan ta zama shugaban ƙasa ba. Donald Trump ya ba da goyon baya ga Isra'ila a matsayin muhimmin ɓangare na yaƙin neman zaɓensa. Magoya bayansa suna jaddada wasu shawarwari da ya ɗauka lokacin da yake shugaba, kamar mayar da ofishin jakadancin Amurka daga Tel Aviv zuwa birnin Kudus da yarjejeniyar Abraham wadda ta daidaita dangantaka tsakanin Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa. Trump yana cewa zai samar da zaman lafiya. Wa'adi na biyu na Trump na iya nufin ci gaba da manufofin da ya riga ya ƙudurce.
Idan na dawo ofishin shugaban ƙasa, zan goyi bayan haƙƙin Isra'ila na yaƙin da take yi kan ta'addanci. Dole ne su samu haƙƙin nasarar yaƙi.
David Friedman, wanda ya aiki a matsayin jakadan Trump a Isra'ila, ya yi kirarin cewa tsarin ƙasashe biyu ba abu ne mai yiwuwa ba, yana mai cewa a addinance nauyi ne da ya rataya a wuyan Amurka ta goyi bayan Isra'ila domin samun ikon yamma da kogin Jordan. A kusan shekaru 3 tun da Rasha ta mamaye Ukraine, Amurka ta bayar da tallafi kai tsaye na sama da dala biliyan 90 ga Kiev. Donald Trump yana ikirarin cewa zai iya kawo ƙarshen yaƙin cikin sa'o'i 24 kacal, ko da yake bai bayar da cikakken bayanin yadda zai aiwatar da hakan ba. Abokin takararsa JD Vance ya ce Amurka na kashe kuɗaɗe masu yawa kan yaƙin, yana ganin ya kamata ta mai da hankali kan tattaunawar zaman lafiya da Rasha, kuma ta yarda cewa kwato duka yankunanta ba abu ne mai yiwuwa ba. Trump ya kuma soki ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai cewa Amurka na iya dakatar da kare abokan ƙawancen da ba sa kashe isassun kuɗi kan tsaron ƙasashensu. Kamala Harris a gefe guda ta yi alƙawarin ci gaba da bin manufofin Biden, ta kira NATO a matsayin ƙawancen soji mafi girma a duniya, kuma tana goyon bayan taimakon soji, tattalin arziki da siyasa ga Ukraine, tare da sanya matsin lamba ga takunkumi kan Rasha. A baya-bayan nan ta soki Trump saboda shawarar da ya bayar cewa ya kamata shugaba Zelensky ya yi shawara da Kremlin.
Ba su kasance shirye-shiryen samar da zaman lafiya ba, sai dai sun zama shirye-shiryen miƙa wuya.
Akwai wasu kamanceceniya tsakanin jam'iyyar Republican da ta Democrat dangane da matsayin su kan ƙasar China. Dukkan jam'iyyun suna kallon ƙasar China a matsayin abokiyar gogayya a duniya, kuma suna nuna damuwa game da tasirin Beijing da ke karuwa a faɗin duniya. Amma Donald Trump na iya ɗaukar hanya mafi tsauri a matsayin shugaba. Ya fara da yaƙin kasuwanci da China kuma ya yi alƙawarin ƙarin haraji idan aka sake zaɓensa.
Idan China ko wata ƙasa ta yi abin da bai dace ba, za a samu abubuwan da za a iya bayyana su da haraji mai tsauri sosai.
Kamala Harris a matsayinta na sanata ta kasance tana sukar matakan Trump game da Beijing, tana mai nuna yiwuwar shakkunta kan dabarun yaƙin kasuwanci. Duk da haka, gwamnatin Biden ta ci gaba da ƙara haraji kan China. Mataimakiyar shugaban ƙasar ta yi balaguro da dama zuwa yankin Asiya, inda ta yi Allah wadai da ayyukan China a tekun kudancin ƙasar, tare da nuna goyon baya ga Taiwan wajen kare kanta. A gefe guda, Trump ya ce ya kamata Taiwan ta biya kuɗi domin kariyar da Amurka ke bata, ya kuma gujewa tambaya kan ko zai kare tsibirin idan aka kai masa hari. Shige da fice, sauyin yanayi, ci gaban Afirka na daga cikin muhimman batutuwan duniya, inda kuma Donald Trump da Kamala Harris ba su da ra'ayi ɗaya. Zaɓen na da muhimmanci sosai, kuma duniya ta mai da hankali sosai.